بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce in zo in yi godiya. Zan yi godiya irin ta wani basarake. Wannan ba shafa labari shuni ba ne, abu ne wanda ya faru. Wani gari suka kira mitin na masu ruwa da tsaki na mutanen garin, da sarakuna, da 'yan siyasa, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, da malaman addini, da wane ne. A zo a tattauna domin yadda za a samu hanyoyi na cigaban garin. In na ƙare, Malam Hussein zai faɗa muku wani gari ne wannan ta faru. To shi ne da an ka taru sai an ka ce sarkin garin ya zo ya yi jawabi na godiya. Ya zo ya ce, "Na ji daɗi, na ji daɗi kwarai-kwarai kamar in yi kuka." Wai dama bai iya Hausa ba sosai. Ya ce ya ji daɗi wa taron nan da an kai, ya ga kowa ya zo, ya ji daɗi kwarai-kwarai kamar ya yi kuka. Ya ce to yana addu'a yadda kun ka taru Allah ya wace ku. Malam Hussaini, wani gari ne wannan ta faru? A'a. To jama'a, alhamdulillah, mu ba abin da mu cewa illa sai mu gode ma Allah. Alhamdulillah. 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 An yi lafiya kuma an ƙare lafiya. Insha Allah. To Allah mun gode ma. Allah muna ƙara godiya gare ka. Jagorori na ƙungiyar mu mai albarka, ƙungiyar Da'awa Iqamatus Sunna. Don haka Allah ya kawo su Sakkwato, na roƙe su ni ce to don Allah a samu lokaci mu ma a zo a tunatar da mu. A zo a yi mana wa'azi, ni ne roƙa, sun ka ce insha Allah kuma za a zo. Kuma ga su sun zo. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan maluma da sauran maluman mu na sunna duka, Allah ka ƙara musu ilimi. Allah ka ƙara ma ilimin su albarka. Allah shi ƙara musu istiqama. Allah shi ƙara musu ikhlasi ga al'amuransu. Abubuwan da ke yawo na tsautsayi, Allah ya kauda musu da su. Alarammomin mu to banci wani abu sai ya ce banda Ahmad, amma dai bari in sani shi. Alarammomin mu Allah ya ƙara musu kaifin harda. Kuma su ma Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya. Amma ina roƙo ga shugaba ya yi min izini in yi infomanci ko da sau guda. Domin na ji wani yana tsalguwar 'yan uwanmu. To ya fi sa abin da ya faru kwanakin baya. Ya yi don haka. To.
To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode musu ƙwarai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da za mu saka musu da shi illa addu'a. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan nauyi na shugabanci da Allah ya aza musu, Allah kai ya ba su da dabara kansu. Allah ya ci gaba da shige musu gaba. Sun zo na nuna musu duka ayyukan da an kai. Bayan an ƙare na ce kuma duk wannan falala ce ta mai girma gwamna. Lalle kuma sai an ka fishe mu daban. Kusan duk masallacin da an ka gina, to ma'aikatar addini an ka ba tabba da kwangila. Ko dai ba ta so sai mun ƙare.
Ya ɗan ansa ko?
Eh. To. Yawa. Duk masallatai yadda an ka gyara, ma'aikatar addini mai girma gwamna ya ba umarni a ba da kwangila a je a gyara. Amma banda wannan namu. Shi wannan namu kullum ina maimaitawa, ni an ka ba kuɗi da hannuna an ka ce in je in gyara. Don haka yanzu ina tambayar ku, kowa ya kimanta nawa ne an ka bani. Akwai wani ya zo yana rantsuwa ya ce billahi allazi la ilaha illa biliyan guda an ka bashi ya yi. Wani ya ce a'a, ba su kai biliyan, miliyan 750 ne. To duk dai sai in ce wa da mahaukaci ya ce, da mahaukaci ya faɗa rijiya. An ka zo ana kururuwa mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ku dai aka ci. Ni dai an bani kuɗi an ce in gyara, kuma kowa shaida dai na gyara. Jama'a, na gyara ko ban gyara ba? Kuma alhamdulillah, abin da ya yi mini daɗi, na yi ta gayyatar mai girma gwamna lokacin da ana gyara ya zo ya gani, ce a sai an kammala duka. In an kammala zai zo ya gani. Lokacin da na kammala na buga mai waya, ni ce, "Your Excellency, an kammala." Ya ce duka? Ni ce duk abin da muke iya yi mun yi. Ya ce to zan zo, yaushe ya kamata ya zo? Ya ce at your convenience. Gobe. Sai ni ce a gobe muna da karatu. Sai ya ce to yau. Ya ce amma sai babu kowa. Sai da daddare. In ni zo ni iska ma mutane zan wuce. Ni ce to yayi. Ka tura wane ya zo ya ɗauko da ƙarfe 11 zuwa 12. A ci gaba ko? A ci gaba tana yi. Madalla, to haka dai mai girma gwamna ya zo cikin dare. Ya zo cikin dare. A'a, ku saurara mana. Mai girma gwamna ya zo cikin dare, nan mota ta aje shi, yana fitowa abin da ya fara yi shine ta, don Allah ku saurara mana. Ku saurara. Abin da ya fara yi sai ya fara tasalima. Malla, haka kun kai aikin gani? Ce haka an kai shi, Your Excellency. Ya ce to malla, Allah shi maka albarka. Nace a shi dai yi muna albarka da ni da kai. Ƙwarai da gaske. To ƙarshe dai ya shigo, yana tun waje yake mamaki, ya shigo ya kallata, ya yaba. Nace to mu hau sama, mun ka hau sama ya gani ya yaba, alhamdulillah. To ni abin da ya min daɗi kenan. Wanda ya ba da aiki ya tabbatar da an kashe mai kuɗi inda ya ce a kashe su. To ni babban, yana cikin babban farin ciki na, alhamdulillah. Mun yi aiki kuma insha Allah duk wanda ya zo ya san an yi aiki. To mun gode ma Allah. To mun gode ma Allah. Kamar yadda shugabanmu ya ce, abin da yake sunna, in mutum in yayi ba daidai ba a soke shi, to in yayi daidai kuma sai a yaba shi. Don haka tsakaninku da Allah, waɗannan ayyuka na gyare-gyaren masallatai da abubuwa da na taimakon addini, mai girma gwamna ya cancanci yabo ko suka? Ya cancanci yabo. Kuma musamman ni gare ni, domin daga cikin sukar da nawa waɗanda sun ka gabace shi, ina cewa ba su taimaki addini.
Ni kullum abin da nake cewa, zo a taimaki addini, a zo a taimaki addini. To Allah ya kawo mana wanda shi dama da addini yana cikin manufarsa. Kuma bai nuna mana siyasa ba, aikaci gashi nan muna gani ra'ayil aini. Don haka muna mai addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Abubuwan da yake yi, Allah ya ƙarfafa shi na alheri ya ci gaba da yi. Inda kurakurai suke, dama ba ma'asumi ba ne. Yana daga cikin inda mu Ahlus sunna muka bambanta da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suke idda'a'in imamansu ma'asumai ne. To mu imaman waɗanda kawai an ma'asumai ga aƙida ta Ahlus sunna su ne annabawan da Allah ya aiko da manzanci, sai kuma mala'iku. Amma duk wanda ba annabi ba, mafifici daga cikin al'ummar manzo Allah shine Sayyidina Abubakar. Da faro da bakin Sayyidina Abubakar har zuwa ga na ƙarshe ga musulmi ga daraja, duk suna aure. Wannan ita ce aqidar mu Ahlus sunna. Don haka dama ba mun zaɓe shi matsayin ma'asumi wanda baya kuskure ba. Yana kuskure, to muna mai addu'a, kurakurai ne Allah ya bashi iko ya gyara. Kuma Allah ya gafarta mai kurakurai. A gyara don abubuwa sai, amma dai so far mu kan mun ce alhamdulillah. Mun ce alhamdulillah. Kuma na tabbatar da duk wani mai addini zai ce alhamdulillah. Mun gode ma Allah, wannan duk yana daga cikin falala ta Ubangiji. Mun gode ma Allah. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda sun ka damu da addini. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ku kalli composition ma na Executive Council ɗinsa. Akwai wasu har zama mun yi da su, da ni nasiha ta yi musu zafi, sun ka nemi, sun ka kai ƙara ta ga wasu manya, an ka nemi a zauna, ni ce shirin nake. Mun ka zo, mun ka zauna, mun ka yi one on one da su. Ni ce malamai, ga malamai nan kun wulaƙanta su. Alhali kuma rawar da kowa ya taka ga lamarin ku irin ta malamai sun taka. Amma kun yi kamar ba ku san da su ba. Malamai masu wa'azi kuma waɗanda malamai ne, muna da furofesoshi. In an ka ce mutum ya kai farfesa, to komi yana iya riƙawa na muƙami. Muna da farfesoshi, muna da doktoci, muna da kowaɗanne iri malaman addini, amma kun yi kamar ba ku san da su ba. An ka ce za a gyara. To haka dai har Allah ya kaddara sun haƙari dai Allah ya ba su iko sun kai gyara ba. To amma yanzu ku diba yanzu composition na State Executive Council. Malamai, masu wa'azi, limaman juma'a, wasu su ma mahaddata Alƙur'ani, su an ka jawo an ka ba su muƙami. To mi Bello ya zai koma cewa kuma? Ni ba san abin da zan cewa ba yanzu. Kisa mutane, mallam ba mu ji ka ce ko mai ce mi zan cewa. Faɗa min mi zan cewa.
ولله الحمد.
Don Allah sake maimaita.
ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sake maimaitawa Allah.
رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah. Don haka alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Muna roƙon Allah shugaba da tawagarsa Allah ya maishe su gida lafiya.